Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da iwar haka. Ga wani ƙarin karatu da za mu ƙara yi yau ma akan abin da ya danganci dukiya ko samun kuɗi, amma musamman kuɗin da ke da alaƙa da irin harkar cryptocurrency, saboda dama mutane sun ce ya kamata a ɗan mana bayani akan yanayin zanen da ke magana akan samun kuɗi. To daga gaskiya yanayin cryptocurrency, tsarinsa da yanayin tafiyarsa yana daidai da yanayin forex trading. Forex trading kuma yanayin tsarin shi kuma yana iya da alaƙa da tafiya da yanda za su siffanta shi kamar a ce fanni na caca. To komai dai akwai yanda ake kallon shi a addinance, kuma kowanne akwai irin yanayin tafiyarsu. Amma yanayin tsarin tafiyan kamar a ce ka sa kuɗi ne da ɗan wani lokaci sai ka ga kasuwa ta kawo maka riba. Ba na ce caca ba ne, no. A dai mu karatun mu gabaki ɗaya wannan mun dunƙule su a fage ɗaya ne kawai, da lottery, da sudden money, da wealth, da kusan dukiya tana zuwan mutum lokaci ɗaya haka. Da cryptocurrency dai da duk wani wasu alamuka ne in ka gani a hannunka da suke da alaƙa da wannan da za ka ga cewa kamar a ce samun kuɗi ne. Abu na farko da muke la'akari da shi shine idan middle finger ɗinka ya fi ring finger ɗinka tsayi, wannan yatsan ya fi wannan tsayi, to wannan alama da ke nuna cewa za ka samu dukiya, dukiyan da ke da alaƙa da irin wannan, ko kuma dukiyan da a cryptocurrency kakan iya samun ta in ka shiga, ko kuma harkar forex trading ko wani abu makamancin wannan. In dai wannan yatsa ya ɗan fi yatsan ring finger ɗinka tsayi. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, idan kana da sun line wanda ya taɓa heartline ɗinka, amma siriri guda ɗaya da ya taɓa heartline. Heartline shine wannan zanen. To shi ma yana nuna cewa aka iya samun kuɗi cikin sauƙi, musamman sun line ɗin ya kasance irin siririn nan ne. To mutane masu irin wannan sukan samu nasara sosai, sukan samu ɗaukaka sosai, kuma sukan sami nasara haka a fagen tafiyar da rayuwa. In case of sun line dai, wannan na ɗaya daga cikin zanen da ke ba mu labarin mutane da suka iya samun arziki cikin sauƙi. Mutum mai irin wannan ko za ku samu cewa yana matuƙar wuya ya wannan, ya kasance yana da irin respect ɗin wasu. Ring finger is long than index finger. Shi ma yana representing samun arziki ne, amma musamman idan da sun line a hannun. Kun gane? Inda sun line a hannunka sai ring finger ɗinka ya zamto yana da tsayi fiye da index finger. To shi ma yana nuna cewa kana da samun arziki ko samun nasara. Sai kuma fate line. Fate line ya taso daga yauwa, ya tashi daga Ketu ɗinka ya zo zuwa sun ɗinka, a Saturn ɗinka. Wannan yana nuna cewa akwai sabon arziki sosai, akwai sabon dukiya, amma ba iya haka yake indicating ba. Akwai abubuwa da ɗan dama da shi ma fate line yake iya ba da labari a kai. But amma in fact dai akan nan fate line yana nuna cewa ka kasance mai samun dukiya da arziki. Kuma mutum ne kai da cikin zai yi wuya ma ka samu abin da zai iya sa mutum mai irin wannan yake iya nasara, na yake iya rashin samu. To amma sai zama kana da sun line da zai taɓa shi kuma fate line ɗin naka. Har in sun line ɗinka ya taɓa fate line, shi ma yana nuna cewa akwai samun ɗaukaka sosai sosai, confirm akwai samun arziki a rayuwanka, ko kuma in ce akwai samun dukiya. Another indicating da education da ake magana cewa har hanya ta cryptocurrency ko hanya ta fagen caca ko hanya ta fagen wannan za ka iya samun arziki shine idan kana da star irin haka ko kuma star irin haka. To kuma a wani fage ne shi ma ka nuna cewa kana ɗaya daga cikin wanda suka iya samun arziki cikin sauƙi ko kuma cikin irin rashin wahala haka. Wannan na ɗaya daga ciki misali a nan kuma misali a nan. To za ka iya samun dukiyar nan cikin sauƙi haka ko cikin ba irin cikin wahala ko tashin hankali sosai ba dai. Ma'ana ko aiki tuƙuru ko rashin aiki tuƙuru zai iya kawo maka arziki sosai. Sai kuma alamar fish, wanda idan fish ɗin ya fito maka a nan ko kuma fish ɗin ya fito maka a nan kamar yadda na wannan ya bayyana misali. To shi ma wannan yana ɗaya daga cikin abin da za ka iya kasancewa mutum mai samun arziki. In dai ka ga kana da irin wannan to kuma ba ka da arziki, to lalle lalle rayuwar ce bata zo kusa da ƙarshe ba, ko rayuwar ce bata ma fara tafiya ba dai a taƙaice. In dai ka kana da shi baka da arziki, to lalle lalle kawai ka ɗan ƙara haƙuri za a ce maka.
Saboda duk wannan sign da nake magana a kai dama signing ne da za ka samu arziki cikin sauƙi. Ba tare da irin ka ɗauki dogon wahala ko ka ɗauki long time kana fuskantar irin ƙalubale ko wani abu makamancin haka ba. To wannan shine abin da yake indicating kenan. So sai triangle ke 2 mount shine kamar wanda bai bayyana a nan haka. To shi ma wannan triangle a nan gurin yana nuna cewa kamar a ce lifeline ɗinka ya nuna cewa rayuwar da ba na aka haife ka ba. Kun gane ai wasu lifeline ɗin sa rabe daga ƙasa. To rabe wanda lifeline ɗinka yayi daga ƙasa sai zanto cewa kana tafiyar da rayuwanka haka ne haka ne. To amma dai ƙasan sai bada akwai zane a ƙasa da ya bada triangle. To shi ma dai wannan yana nuna cewa akwai samun arziki, irin samun arzikin da ba cikin wahala ba. A'a, ta sanadiyar siyasa ne a baka wani ɗan kwangila haka, a'a, ta sanadiyar wani a'a ka ɗan je ka ɗan buga ƴan wata ƴar cacar ka dai haka dai ga masu irin buga wannan abun dai to. A'a, ka shiga cryptocurrency ne, a'a, kana ɗan harkar mining ɗinka ne ko kuma kana harkar forex trading ne haka da dai irin waƴannan harkokin, kun gane suna nan da yawa dai da wanda kai sani da wanda ma wannan dai dai. To ire-iren dai haka ka sai fili misali, ka sai fili kawai tashi ɗaya ka ga gurin a ce ai kaza kaza ko wani abu, ko kuma a'a Allah ya sa ka sai fili kawai a filin sai kuma ya zamto cewa an sami wani abu dai a gurin ko kuma service ya faɗo gurin. Kun ga duk irin abu ne dai da without expecting ne dai ko. To wannan dai duk yana ɗaya daga cikin abubuwan da kaka iya samun arziki ta wannan fagen. Wannan shine da taƙaice abin da muke magana a kai, kuma wannan su ne sign ɗin da in ka gansu a hannunka akwai samun irin wannan tattare da kai. Na gode, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Anan za mu tsaya da karatun namu sai next time.